Birnin Katsina ya shiga cikin biranen da ake kawo ma hare-hare, wanda a jijjifin ranar Talatar nan wasu mahara suka shiga cikin birnin na Katsina, inda suka ɗauki mata da ƙananan yara da sauran wasu mutane. Kusan maharan su 10 ɗauke da muggan makamai suka shiga unguwar Shola da ke mitoci kaɗan daga asibitin gwamnatin tarayya, wato Federal Medical Center da ke nan Katsina. Yayin da maharan suka shiga unguwar ta Shola Quarters wajen ƙarfe 1 na daren ranar Talata, sun karere ƙofofi da tagogi, inda suka samu shiga gidajen da suke so su ɗauki mutane.
Hito sai na tayan musu, ban san barayi bane da bindigogi. Ina tayan musu sai suka zo suka ce, "Dan uban ka kwanta nan." Na zo na aje bindiga, na aje ice na kwanta nan wurin. Kwanciyar da nake yi, sai suka ce, "Ina kuɗi?" Na ce, "Mu tai in baku." Na ce, "Mu tai in baku." Wannan ce in baku ɗin nan wurin, sai na ce, "Nawa ne?" Kan ba ta ce nawa ne, ce ran karɓe duka 2000 ce na kwana ita wadda zan je in ba yaran su kara da ita da safe. Dalilin wannan magana da na hidi masu, sai ya sa bindiga daga kuguna nan ya buge ni. Dan ya ce ta za ni yanzu zuwa za ni aje a duba mu. Daga sannan wurin an to da wa'annan makwabta guda uku wa'anda suka kamo in tashi mutum. Na miƙe tsaye, sai Allah ya min wata hidima, sai na faɗi ta baya baya. Sai na kama mai karkata kamar na mutu, sai ya ce, "Wannan baya dan uban shi, mun gama da shi, mu ce mu ƙyale shi."
Bayan bindigogi ƙirar AK-47 waɗanda maharan suke ɗauke da su, sun kuma ɗauko digogi da shebura da gudumomi da dama, inda suka yi amfani da su wajen karere ƙohohi da tagogi. A wannan gidan da ake gani, maharan sun yi ruwan albarusai kafin su samu shiga gidan, inda suka ɗauki matar gidan da kuma yaronta.
Inda suka ɓuya, har na kiran 'yan banga na Sabon Gida suka zo. A daidai lokacin da suka zo suka tsaya ƙofar gidana, suka ce in fito ga su. Sun zo su 15. Suka zo su 15, na fito ni ne cikon na 16. Da bindigun suka zo, yaya mi abin me ke faruwa? Na ce to barayi ne aka ce da bindigu a daidai kusa da makabarta. To ya za a yi? Na ce to ai duka kai mai unguwa da ku security ɗin nan ba wanda bai san yadda yanayin unguwar nan yake. Yaya za a yi? Sai suka ce to mu bi bango mu je inda suke. In muka je sai mu san matakin da za mu ɗauka. Amma tun kafin nan.
Ko kun ga barayin ne?
Mu ba mu gan su ba.
To ya aka yi kusan ko su nawa ne?
Wanda ya fara gaya mun da aka gama sallah asuba, shi mutumin nan yake Ƙauren Bugaji.
Ya ce me?
Mishi maɗa ne mu sun biyo mutanen nan da baburan su guda bakwai. Amma duk babur ɗaya yana ɗauke da mutum uku. Sun yi gabas daga yamma, amma sun ɓace musu, su rasa ina suka yi. To sai da aka gama sallan asuba ya kira na, ce mai sun shigo unguwanmu, har ma sun ɗauki wasu daga cikin ƴan uwanmu da yaranmu.
Yanzu an ƙididdige ko mutum nawa aka ɗauka a unguwar
Yanzu babu mai tabbas na mutum nawa ne yanzu.
Amma mutum nawa aka sani yanzu?
Yanzu akalla an san mutum takwas, ɗaya daga cikin su ya dawo.
Wannan matar ta shaida ma gidan talabijin na Bakandamiya cewar maharan sun shiga ta gidanta, inda suka tsallaka suka shiga gidan Lukman, yayin da suke rufe da fuskokinsu, kuma suka tsallaka suka ɗauki matar gidan da kuma yaronta.
Abin da ke faruwa, ni ina kwance ɗaki, yara na biyu suna kwance tsakar gida. Da na ji sanyi, ina da yaro na wanda nake shayarwa goyo na. To sai na hito daga ni sai zane ɗaurin gaba, ko kallabi ba riga a jikina.
Ƙarfe nawa?
Ƙarfe 2. Ina hitowa sai na ce, "Kai malam, ya aka yi lahiya?" Ba su ce man komi ba. Kawai sai suna ta haske haske can, suka ce a gidan ne, kai ba gidan ba ne. Kai gidan ne, kai a gidan ne, gidan ne. Kawai sai na ji kabar kabar sun taka kwano sun dira. Shi kuma Lukumani yana ta abun nan, a taimaka mana barayi, a taimaka a yau gudunmuwa barayi, shiru dai ba motsi. To zuwa can kuma yarinya ta ai karama haka, ƴan matashiya, sai ta ce, "A'a mama, ɗauko ɗanki goyo shi hita mu je, ɗauko shi goyo shi hito mu je." Muna hitowa sai muka faɗa wannan gida mai kallon gidana. Na ce, "Maman Fati, hito hito, buɗe buɗe." Sai ta buɗe mana, sai muka shiga muka koma can bayan katiwa, bayan cikin ɗakin ta, sai muka shige muka layi. Muka tsit ba motsi ba motsa, sai bindiga ɗal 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 suna ta harba bindiga a cikin gidan Lukumani, a kuma saman katanga ta bisa ɗaki na. Suka kama shi nan suna bugu.
Da su uku suka zo ko su nawa?
Su uku, su uku, ashe sun suna da yawa. Su uku suka dira a cikin gidan, su uku ne, suna da yawa a cikin unguwar nan.
Wannan shine karo na biyu da maharan suka shigo unguwar Shola Quarters, wanda kuma hakan ya zama wani kandagarki da kuma abun tsoro ga mutanen unguwar. Mutanen unguwar sun buƙaci hukumomi da su tsaurara tsaro Domin kare afkuwar irin wannan matsala, domin kuwa mutanen suna shiga unguwar ba tare da wani turjiya ba. Masana harkokin tsaro sun shaida cewar a yayin da ake samun irin wannan katsalanda ko kuma shige da fici na mahara a cikin irin waɗannan unguwanni, musamman a manyan birane irin Katsina, wannan yana nuna cewar an samu gagarumin matsalar tsaro kenan, wanda kuma hakan ka iya haifar da matsaloli da dama ga rayuwar al'ummar birane da karkara, wanda suka buƙaci da ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki domin magance al'amarin. Ƙarshen rahoton kenan, Bakan Damiya TV.